Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da Yunusa Yellow ya kammala zaman gidan yarinsa a Bayelsa da Kano, har yanzu iyayen yarinyar nan ta Jigawa da wani inyamuri jami'in DSS ya ɗauke ta na ci gaba da kuka kan yadda yi musu adalci irin na Yunusa Yellow ya gagara. Su ma wasu iyaye a nan Kano sun koka bisa yadda suka ce wasu Kiristoci sun saya wa 'yansu addini kuma sun aure ta, amma bayan Hizba ta samo odar kotu ta karɓo yarinyar. Ƙarshe wani alƙali wai shi a Mobida mabiyan addinin Kirista ya yi wa Hizba barazana sun kuma baiwa Kiristocin yarinyar. Tsautsayi ko kuma ganganci, wani mutum ya yi wa rayuwarsa jifan gafiyar ɗaidu bayan da ya bi akuyar rijiyar da ta faɗa, ƙarshe aka yi bawan bawan karatun ɗan kama. Aljanu a ƙasar Nijar sun yi wa gwamnatin ƙasar karo-karo wajen haɗa mata kuɗi sama da jaka 200,000. Sai dai za mu ji daga bakin masana aljanu, ko shin dama aljani na iya baiwa bil'adama tallafin kuɗi? Ita kuwa wata bazawara ta kai ƙarar tsohon mijinta ne kan cewar ya yi mata asirin da har yanzu ta rasa masansani. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabin ta bawa ranar samu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A duniyar Najeriya dai 'yan arewa na ganin tasku ta yadda ake zargin an maishe su saniyar ware. Abu kaɗan ɗan arewa zai yi sai kaga an ɗauki ɗigimi abin ya karaɗe ƙasa, amma shi idan aka yi masa sai ka ji shiru kamar malam ya ci shirwa. Ba dai zan ja zaren wannan magana ya tsayi ba, amma dai ya kamata a ringa sara ana duban bakin gatari. Na san dai galiban masu sauraro sun tuna da matashi Nuselu wanda ya tafi cirana a kudancin ƙasar nan cikin jihar Bayelsa. A can ne ma tasu ta zo ɗaya da wata yarinya har ta kai ta karɓi kalma daga gare shi ya kuma aure ta. Mai sauraro, aure fa ba zaman wajo ko ba. Amma ko da ya zo da ita Kano bisa raɗin kanta sai aka yi ca cewar shekarunta ba su kai munzali ba. Ƙarshe dai haka aka tarkata su aka miƙa Yunusa Yellow can Bayelsan domin wai adalci. Can aka yi ta shari'a har sai da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru kuma aka haƙura ba tare da wani dogon turanci ba. To amma a kwanakin nan na san kuna sane da yadda ake kai ruwa rana kan wata yarinya musulma 'yar mutan Jigawa, wacce ita ma iyayenta suka yi kuka irin na iyayen matar Yunusa Yellow cewar wani jami'in tsaron DSS ya ɗauke ta ya kuma sauya mata addini irin dai wancan na Yunusa Yellow. Amma zancen nan da nake muku, iyayen wannan yarinya sun kasa samun adalci irin wanda aka yi wa iyayen matar Yunusa Yellow. Wataƙila ko shi dan ɗan arewa ne ga alama, kuma har yanzu ɗan arewa dai sai dai a suna, amma a zahiri ba shi da gata, ko kuwa dai ya kuka ce. To duk ba wannan ce maganar ba, an kuma kwatawa yanzu haka kuma abin har a nan birnin Kano, inda wata mata tare da 'ya'yanta suka shigo cikin yanayin ban tausayi, inda take cewar sun yi tattaki ne daga garin Kibiya inda suke neman a kawo musu ɗauki domin haka sake wasu mabiya addinin Kirista sun janye musu 'yarsu mai shekaru 14 suka sauya mata addini sannan suka aurar da ita ba tare da sanin iyayenta ba. Salon dai yadda Yunusa Yellow ya yi. Suka ce da fari wasu ƙungiyoyin kishin adalci ne suka shiga maganar har ma suka gano yarinyar tare da kai ƙarar waɗanda ake zargi. Kuma an kai maganar gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin Justice Faruku Lawan, wanda shi kuma ya bayar da oda kan cewar Hizba ta ajiye wannan yarinya a hannunsu har sai an gama shari'a. Amina Reka ita ce mahaifiyar wannan amarya, ta ce a kawo mata ɗauki.
Yarinya ta ce suka sace min ita ta shekara 2 kenan, na yi neman neman na gaji, shine suka tayi fitowa da ita suka yi mana aurenta. Da suka yi aurenta ba shine ubanta ba shine na shi ne za a yi aurenta. Nace to me kai wannan aiki? Nace to ni gaskiya tsakanina ga Allah ba zan yarda ba. Ni 'yata ba a cikin musulmi na haife ta, 'ya'yanta ma a cikin musulmi na haife ta, saboda haka ba zan bar 'yata koma cikin musulmi cikin kiristoci ba. Gaskiya kwara muku damun da yarinya ta da Luka da William da Matthew da kuma Mato. Duk yan kibiyan ne. Ga gida ga gida muke da su. Ni abin da nake buƙata a ɗauke mu a damun da yarinya ta gaba na guri na.
To amma a wani yanayi mai kama da an zo garin ka an fi ka rawa in ka je garin su kaka kenan. Kawai sai Hizba suka ga oda daga babbar kotun tarayya ƙarƙashin mai shari'a Justice Amobida.
Wanda shi kuma ya yar gida, inda ya nemi lallai Hizba sai ta mayar da yarinyar hannun waɗannan ahalil kitabi. Ƙarshe dai ya ma sake aika wa Hizba da wata odar ta barazanar kamu idan har Hizbar bata miƙa wannan yarinya ba. Wannan ya sa Hizba ta yi saranda. Amma wata majiya ta shaida cewar Hizbar ta kwashi odar ta miƙa wa Attorney General. Ƙarshe dai an baiwa Kiristocin wannan yarinya musulma salin alin karatun yankan jaki. To mai sauraro, dole mu jingine wannan batu a nan, amma fa jingina ba kammalawa ba, domin mun yi magana da Attorney General na jiha wanda ya ce a neme shi ƙarfe 2, kuma wasu dalilai sun sanya ba mu sadu ba. Amma a gaba za mu ji daga gare shi. Sai dai kafin mu naɗe wannan rahoto, shin wai da kotun Amobida da ta Justice Faruku Lawal ba ƙarfin su guda ba ne? Idan ko haka ne, me yasa odar Amobida za ta danne ta kotun Justice Faruku Lawan? Za mu ji daga bakin masana, kuma a nan za mu tsaya sai a gaban idan mun sadu, domin akwai maganganu marasa daɗi akan wannan batu, Allah dai kyauta. To da wannan kuma bari shirin ya tarkata ya danna yankin Yarabawa, inda za mu yada zango a jihar Oyo cikin birnin Badin na jihar, inda wani magidanci ya yi wa kansa jifan gafiyar ɗaidu bayan da ya shiga rijiya domin ɗauko akuyarsa. Ƙarshe dai an fito da gawa biyu tasar ta akuyar, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Tuni dai jami'an kashe gobara na garin na Oyo suka shiga wannan rijiya domin dai yunkurin tsamo wannan mutum mai suna Makola Saki mai shekaru 45 a duniya, wanda ya dirango cikin rijiya domin dai ɗauko akuyarsa wacce ta faɗa rijiyar. Jami'an kashe gobarar dai sun ce sun karɓi kira ne a jiya da misalin ƙarfe 2:30 na yamma, inda aka sanar da su cewa wannan bawan Allah ya yi ƙoƙarin tsamo akuyarsa wacce ta faɗa rijiya, amma dai da ƙarshe an kusan yin bawan bakanan. Sun yi ƙoƙarin ceto wannan bawan Allah, sai dai tun kafin tsamo shi rai ya yi halinsa. An dai tsamo su ne tare da gawar akuyar tasa a gefe guda. A wani lamari mai ban tausayi, tun dai al'ummomin wannan gari suke ci gaba da jajanta faruwar wannan al'amari. A nata ɓangaren, hukumar kashe gobara da ba da agajin gaggawa ta Oyo ta yi kira ga sauran al'umma kan su riƙa haƙuri, ana sanarwa da jami'an su da zarar irin wannan ta faru.
To Allah ya ji kan musulmi. To da yake mun ɗau hanya, bari mu nausa har cikin jamhuriyar Nijar, inda wani boka mai harka da aljanu ya yi shelar cewa aljanu sun yi wa ƙasar karo-karon kuɗi domin gina ƙasar. Sarkin borin muradin Gobir da ke Nijar, Alhaji Allami, shine ya mika kuɗin ga mahukuntan ƙasar, yana mai cewar aljanu ne suka bayar da tasu gudunmawar domin haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar ta Nijar. Sai dai fa ga alama waɗannan aljanu na Nijar su ma ƙulumaye ne marowata, domin idan ba marowata dangin zumbuli ba, ko kuma su ma faƙiran aljanu ne, ta yaya za a ce aljanu sun yi karo-karo amma kuma duka-duka abin da suka tattara bai wuce ₦500,000 ta Najeriya ba? Kuma na san duk inda aka ce aljanu za su bayar da kuɗi, ai dole za a ga a ringizo. To amma me yasa waɗannan aljanun suka zama masu hannun 'yan dambe? Sai dai kuma wataƙila kun san halin mutane, ko waɗanda aljanun suka baiwa kuɗin sun yi ƙwange ko kuma sun cire kamashu. To gaba ɗaya ma masanin harkokin aljanun nan namu na nan Najeriya, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, ya ce wannan magana ma ta zancen aljanu sun ba da kuɗi a barta, domin da ita da tatsuniyar ɗan kutungayya ɗan juma ɗaya da ɗan jummai. To madalla. To a nan Kano kuma wata bazawara ce ta yi ƙarar tsohon mijinta kan cewar ya yi mata asiri ta rasa mijin aure. Ka ji fa mai sauraro. Gare wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Matar mai suna Sadiya Abubakar ta kai ƙara ofishin 'yan sanda, ko bayan kammala bincike suka gurfanar da Abubakar Hassan da kuma Awal Yusuf a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke unguwar Fagge, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Ashiru, bisa kunshe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da yin tsafi. Bayan karanto musu, dukkanin suka musanta. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Kotu kuma ta amince ta kuma sanya su a hannun beli zuwa ranar 30 ga watan uku na wannan shekarar. Tun da fari dai Sadiyar ta yi ƙarar tsohon mijinta da kuma wani wanda ake zargin malamin duba ne, inda ta ce tsohon mijin nata ya sa malamin ya yi mata asiri sama da shekara 10 ta ki auruwa. Girma girma idan bazawar ya zo an daidaita ana shirin kawo kuɗi sai ya cika wandonsa da iska. Can kuwa da kotun majistare mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awal Yusuf Suleiman aka ba da belin mutanen nan da ake zargin su da wallafa labarin akan kisan da aka yi wa matar auren nan da 'ya'yanta guda shida. Kotun dai ta ba da belin su bisa sharɗin mahaifin Maniri Yahaya da mai unguwa ko dagaci ko liman, kuma idan ya tsere masu karɓar beli za su biya ₦500,000. Haka shi ma Abubakar Ali zai gabatar da mutane biyu, wato limamin unguwa daga Ɗorayi da mai unguwa ko dagaci. Tun asali dai ana tuhumar su da wallafa labarin ƙarya a shafin yanar gizo na Facebook, kuma tun da aka karanta musu dama sun musanta.
To.
To Allah ya kiyashe mu, tsafi kuma an ce gaskiyar mai shi. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Ga alama dai daɗi ya yi wa mahukuntan ƙasar Saudi Arabia yawa, domin sun sha shayi sun kuma yi hani'an da laban ga kuma shinkafa kaza. Daga nan sun yanke hukuncin yi wa duk wani amala ko taguwa a ƙasar fasfo. Ga dai wakilinmu Aminu Halilu Tudun Wada da ƙarin bayani.
A wani sabon salo na ban mamaki da kuma raha duka a lokaci guda, ƙasar ta Saudiyya ta sanar da shirinta na fara baiwa miliyoyin raƙuma da ke ƙasar fasfo domin inganta kula da su da kuma sauƙaƙa tsarin gudanar da fannin na kiwon raƙuma. Ta cikin wani saƙo da ma'aikatar muhalli, ruwa da noma ta ƙasar ta wallafa a shafukan sada zumunta, ya nuna hoton fasfon wanda ke da launin kore, tare da tambarin ƙasar da kuma hoton raƙumi mai launin zinariya. Jami'ai sun ce wannan mataki zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin fannin da inganta shi, tare da samar da sahihin kundin bayanai da za a riƙa dogaro da shi wajen tantance shaida da mallakar raƙuma. A dai shekarar 2024, gwamnatin Saudiyya ta kiyasta cewa akwai kusan raƙuma miliyan 2.200 a ƙasar. Tuni dai ƙasar ta Saudiyya ta yi shura a duniya wajen shirya gasar kyau na raƙuma a lokacin bukukuwan shekara-shekara, lamarin da ke nuna muhimmancin raƙuma, al'adu da tattalin arzikin ƙasar.
Tabɗijan, to wai shin mai sauraro kana da fasfo? Sai mun ji daga gare ku. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani mai suna Abba Alhaji wanda ke neman agaji na kuɗi naira 435,000 bisa aiki da za a yi masa. Ya ce ba shi da hali, danginsa ma sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka. To a nan kuma dattawan al'ummar Yarabawa da masu ruwa da tsaki a jihar Kano sun musanta wani saƙon taya murna da ke yawo na baiwa Mr. Sheyi Olorunshola sarautar Okanlomo na Yarabawa. A wata sanarwa da Elda Ojo Olatiwaju ya sanya wa hannu a madadin ƙungiyar, dattawan sun ce sarautun Yarabawa abubuwa ne masu tsarki kuma bai dace a riƙa amfani da su wajen farfaganda ba. Sanarwar ta tabbatar da cewar mai martaba Onirisa na Ile Ife da kuma mai martaba Alafin na Oyo Ikuba Bayeye sun shiga tsakani tare da bayar da umarnin dakatar da duk wani shiri da ya shafi batun nan take. Haka kuma sanarwar ta ce an yi sammacin injiniya Murtala Alimi Otisese domin ya bayyana a gaban Alafin na Oyo ranar Lahadi 8 ga Fabrairun shekarar nan da muke ciki domin bayar da bayani kan lamarin. To wannan kenan. Yanzu kam ga wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaicu.
Ni yaron wani babban ɗan siyasa ne kuma ina fitowa social media in kare maigidana. Duk wanda ya taɓa shi a siyasa sai inda ƙarfina ya ƙare, kuma duk inda zai je da mu yake tafiya domin mu ba shi kariya. Wata rana mun raka shi wata ziyara, a hanyar mu ta dawowa, rigima ta kaure tsakaninmu da wasu waɗanda ba sa goyon bayansa. Sanadiyar wannan rigima ne na samu mummunan rauni har da karaya, sai da na shafa wata 8 a kwance. Kuma abin takaici, wanda na yi rigimar domin sa babu taimakon da ya yi min, illa 10,000 da ya taɓa aiko min da ita. Ni maraya ne, mahaifina ya mutu, sai da mahaifiyata ta siyar da wani filinta domin ta nema min lafiya. Alhamdulillah na samu sauƙi, amma dai ƙafata cangalawa nake yi. Na yi nadamar sadaukar da rayuwata ga wanda bai san darajarta ba. Kuma wannan ƙalubale ne ga 'yan uwana masu ɗabi'a irin tawa.
An gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne za mu dasa aya a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin kafatanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, sai Abdurrahman Hamisu na Madina wanda da tallafin Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.